الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. To, ɗazun mun koro magana kuma lokacin sallah ya muka dakata, kuma dai ba ko menene za mu iya tunatar da juna a kai ba, don ana magana dangane da Ali alayhi salam. Magana ce kamar yadda yake cewa shi al'amarin su Ahlul Baiti sa'abun musa'aban, sai a zuciyar da Allah ya tatsi imani a ciki. Ƙaunin mumini in ta na qalbuhu lil iman, sai wannan yake karɓa, yana da wani karɓa, saboda zaka je wasu abubuwa wanda ke suna da nauyi ga jin mutum ya sai ɗaiɗai. Saboda haka mukan ce kullum muna magana, mukan ce muna tsakanin tsoro biyu: tsoron ɓoye gaskiya da tsoron fitinan mutane. Domin ana magana a rufaffen muhalli wanda yake su mutanen da suke wurin ne kawai suke sauraro, ba wani wanda yake ji. To shi ma akan dubi mutane a gaba ko suna da ahaliyan su ɗauka, sannan sai a gaya musu. To amma yanzu magana da za a yi don kowa ya ji, har ma a ɗauka wanda ba shi a muhallin shi ma ya je ya gani. To wasu a nan ne sukan gani sai su sako bakunansu, suna ganin magana sai su je maganganu daban-daban, miyagu maganganu kuma haka. To kaga tsoron ke abin da ke jin tsoro kenan. A ji mutum ya ji magana ga ta gaskiya ce, amma ya ce ƙarya ce. Saboda mene? Shi ba haka ya sani, shi bai taɓa jin wannan magana ba, kuma dai a ganin sa irin hankalinsa ba zai karɓa ba. Saboda haka sai ce shi ba haka ba ne. To ballantana an gina mutane akan abu sun daɗe a kai, kuma sukan ce a bar su akan abin da suka ginu a kai suka kuma daɗe a kai. Da zan nake magana wannan da ke cewa in dai abu yana in daɗewan abu ya maishe shi daidai, to mulkin Iblis ya zama daidai, saboda shi ya daɗe. Abubuwan da aka daɗe a kai ba yana nufin ya zama daidai ba ne. To amma mu Allah ya mana ta goma shi da cewa ainihin ita gaskiyan ba ta ɓace ba. Yanzu da a ce Bayahude yana neman a tauran Musa alaihi salam yadda Allah ya saukar, ba zai samu ba, don ba ta. Ta ce amma tana nan, sai dai ba ta a hannunsu yanzu. Sai in ƙa'im ya bayyana, ala gaggauta bayyanansa, zai fito musu da attaura sahihiya a tukunyan ƙarfe, wanda tun a lokacin Adam Musa take ci ta nan. Za su ga cewa abin da ke hannunsu ba wannan ne ba. Haka kuma shi kuma Isa alaihi salam, shi karan kansa ne ma zai dawo, shi karan kansa ne ma zai dawo, ba wai batun a ba da labarinsa ba ne, shi ne ɗin da abin. Sannan kuma lokacin in ma abubuwa da dama za su bayyana. To saboda haka a wannan lokacin ne za a ga cewa za a ga gaskiya ƙarar. Amma yanzu abubuwa da hululu suna nan. Mun gode ma Allah da ya sa ainihin Allah ta'ala na ƙoƙarin ce su Nasara, kamar yadda na Yahuda ya ɓace in ba imama ne ya bayyana ba, haka na Nasara shi ma ya ɓace ba Linjilan Isa alaihi salam. Kuma nake cewa ɗazun manazaran da wannan yayi da Oxford ɗin Nasara, sai ya kafa mashi hujja da abin da ke cikin littafin su. Amma yanzu wannan ba wannan, bayan da aka mashi sunan manzo Allah har da sunan Ali da Fatima da Hassan da Hussein, ba su da wannan littafin. Amma a lokacin akwai. Kaga an cancanza littafi ne kenan. Kuma kamar da yawa za ka ga ruwayoyi da suka nuna a tauran da suke hannunsu a lokacin annabi sun nuna sifofin annabi. Har Allah ta'ala cewa ya arfuna hu kama ya arfuna abna'ahum, sun san shi kamar da suka yi 'ya'yansu. To sun san shi sarai saboda duk bayanin sa na cikin littafin su, kuma sun duba sun ga lalle shi ne, amma ba su so ba, sai suka jirkita, suka ce ba haka ba ne, suka ciccire. Ya zama yanzu a tauran ba su nasu sun riga sun ciccire. To haka nan kuma wannan addini na manzo Allah, duk bayanan da ya yi dangane da wasiyinsa da ausiya ɗinsa bayansa, to ba a so ba. An so an kafa hukuma bisa saɓawan wasiyar annabi.
Saboda kuma ana so a ce abin da aka yi shi ne daidai. Saboda haka duk sai aka ɓoɓɓoye wannan, aka dinga fitar da abubuwan da suka nuna waɗanda suka kafa suka yi mulki su ne akan daidai. To kuma aka yi ta sanzirin wannan, ya zama shi kenan mutane sun girma a kan. Amma mu sai ya zama muna da wani tagomashi, shi Alkur'ani ba a iya jirkata shi ba. To kuma duk bayanan sama ɗin shi ma suna nan, an fahimta, shi ma bayanan hadisan ma na sai ingantattu dangane da su ma suna nan. Sai zama mu a wurin bai ɓace ba, sai dai ya ɓace ma wasu, ya ɓata masu. To ina ana magana dangane da Amirul Mu'minin, abubuwa ne kamar za mu ce kamar ka shiga teku ne, ka san ba za ka ratsa shi, sai dai kawai ka ɗan shiga gefe kai waje abinka. Kowane ɓangare muka ɗauka na dangane da Amirul Mu'minin, babi ne mai tsawo a magana, sai dai mu tantar da junanmu da ɗan kaɗan. Muka ɗauki janibin ilimin Amirul Mu'minin, shi ne Allah ta'ala ya basifata shi da allazi indahu ilmul kitab. Kun ga wannan da ya zo da karagan sarauniyan Saba cikin ƙifta ido da dukkan siƙa, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Shi ne zan dawo maka da shi, zan zo maka da shi kafin ƙiftawan idonka. Sai gashi kuma shi wannan daga fararen Ubangiji na don ya gwada ne zan yi shukura ne ko zan butulci. To mutum ba zai iya gane wannan wani irin ilimi ne. To shi wannan mutumin allazi indahu ilmun minal kitab ne, allazi indahu wa qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Shi man ilimi yake da shi? Ilmun minal kitab. To shi aluku allazi indahu ilmul kitab. Babu min in tab'idi. Wani Allah ta ce tibyanan likulli shay, aka yi musu tibyanan likulli shay. To wake ganin kulli shay in a cikin Alqur'ani? Sai wasu wa'annan arrasikhuna fil ilm. Rusukha na abu shine tabbatar shi daram, kamar a ce ainihin tsaunin da iska ba ta iya motsa shi, wato ya kafa daram, shine rusukha. Wato ainihin su ilimi tabbatacce ne a wurinsu, ba irin ilimi ne da sauran mutane da suke ji da kunni su kiyaye a ƙwaƙwalwa wata rana su manta ba. Ba irin wannan ilimi ba. Shi irin nasu ilimin ba irin wannan ba ne. Ilimi ne wanda yake zaunanne daram. Kamar yadda muka da misalin aka ce in aka tambayi Amiru mun tambaya sai amsa kawai. Aka tambayi shi ko tambaya sai amsa kawai. Sai Umar dan Khaddab ya ce mishi, kai me yasa an tambaye ka tambaya sai ka amsa kawai, ko tunani ba ka yi? Sai ce shimfiɗa hannunka. Sai buɗe tafin hansa ya ce yatsunka nawa ne? Ya ce guda biyar. Ya ce me yasa baka yi tunani ba? Ya ce ai da ma na san ce. To haka nake ganin duk ilimin da aka tambaye ni. Duk ilimin da aka tambaye ni haka nake gani, kamar yatsunka ne ka buɗe tafin a ce yatsunka nawa, ai ba sai ka yi tunani ba ko? Haka yake ganin duk abin da aka tambaye shi. Shine mai cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, na fi sanin hanyoyin sama fiye da na ƙasa. To mutane ba su gane sama na da hanya ne, yanzu ɗan adam ya gano ashe akwai hanyoyi a sama. To wanda yake Amirul Mu'minin ya zauna lokacin mutanen da gane shi zai wahala a wurinsu, don haka ne ma abubuwa da dama sai bai nuna musu ba. Ya ce yana da ilimi, akwai ilimi a nan jamma a ƙirjin, in akwai ahalinsa za a bashi, in ba ahalinsa kuma shi kenan ba zai ba sai a tafi da shi. Ya ce da ba duk mutane kiristu yana dabo ba, yana sihiri ba, ya ce da ya fito da wuta daga ruwa. To kun ga yanzu gashi dan adam ya gano dabarori yana fito da wuta daga ruwa. To tun a lokacin shi ya san wannan. Shi kun ga an ce Annabi Suleiman yana da wannan alhuda-huda, ya san inda ya duba zai ga nan wurin aka tona za a sami ruwa, sai ce daidai nan. Shi alhuda ke duba mashi, yana ganin ƙasa ya ga ƙarƙashin shi akwai ruwa.
To sai ya faɗa ma sai Amirul sai ya ce a tona nan. To shi Amirul Mu'minin shi yana da wannan ilimin, shi ya san inda ya kamata a sami ruwa zai tona. Da ce na tona ne kawai kan idon ruwan zai tona. Abaru Ali suna nan har yanzu a Madina, suna bubbugo da ruwa. Shi ya tona su, rijiyoyin Ali, Abaru Ali har yanzu suna nan a Madina. Da wajen inda Zulhulaifa, inda ake mamiƙatin mutanen Madina, akwai gonan Ali a wurin wanda har yanzu ruwa na ɓuɓɓugowa ne kawai tona, ya san inda ruwan yake. Kuma rijiyan Ali wanda take nan a Kufa, ita ma tana fitar da ruwa, zai duba daidai ruwan ne kawai ya fito. Ko haka ko wani abu ne da aka business haka nan zai gan shi ne kawai. Haka ma kai hatta ma waɗanda suka mutu, inda ainihin zai ce maka wannan kabarin wane ne kuma ga halin da yake a ciki. Suna tafiya tare da wasu mutane, aka yi ci karo da wani kabari a daji a waje a gari, tsohon kango ne ma na garin, a wajen garin suka ga wani kabari haka kamar ga duwatsu, sai aka sa aka tona, ga kasusuwa. Sai ya ce, kai wannan ma'abuci wannan kabarin, ina kiran ka da sunan Allah, dawo. Sai ga wani saurayi ya bayyana kyakkyawa fes. Sai ya ce masa, shekaran ka nawa da mutuwa? Ya ce, ai ban shekara ba. Ce, to watan ka nawa da mutuwa? Ya ce, ai ban ko wata ɗaya da mutuwa. To kwanan ka nawa da mutuwa? Ya ce, ai ban yi ko kwana ɗaya ba. To yaushe ka mutu? Ya ce, ɗazu ne. Ya ce, to me ya faru da ka mutu? Sai ce, mala'ika ya zo man tambayoyi na ansa. Ya ce, kwanta lafiya lau. Sai aka buɗa man taga, sai na hango gidana a aljanna. Sai wata mata kyakkyawa ta zo ta kawo mun ruwa a wani shantali in sha. To sai tana zuba ruwan a kofi za ta bani. To ni sai na lura akwai abin tsaken da ke wayanta yana wani irin ƙalli mai ban sha'awa. Sai na kai hannu, ya abin ya ban sha'awa, sai na taɓa, kamar lu'ulu'u ne. Amma kun san lu'ulu'u al'adansa menene? Ƙarfi, yana da ƙarfi ne, demon ƙarfi yake da shi. Ana cewa babu ma abin da ya ƙarfin demon, ya fi ƙarfi ƙarfi. Dutse ne amma ya fi ƙarfi ƙarfi. Sai ji shi da taushi kawai, sai aka ce mashi, amsa kiran Amirul Mu'min. Shi ne sai masa shi sai ce, to yanzu kana son ka dawo nan duniya ne? Ce, a gara in koma can. Sai ce, ya ce to shi kenan, koma da shi. Aka koma da shi, ya kwanta, aka mayar aka rufe shi kenan, ya koma. Sai yake ga ma sabansa shekaransa 200 da rasuwa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Shi yanzu yana gan shi kamar ya ce ɗazu ne ya rasu. To kaga wannan wani mumini ne ya zamani da wani annabi ya imani da shi, wanda annabin kuma ya bashi labarin manzo Allah na nan tafe, kuma akwai wasiyinsa Amirul Mu'minin. Sai aka ce Amirul Mu'minin ya ce ka zo, shine. To kuma akwai wani yana tafiya da wasu mutane, suka ce wani ya ce yana son ya san halin da ɗan uwansa yake ciki. Ya ce, to ga kabarin ɗan uwanka, kaji kaji halin da yake ciki. To amma wani kuma sai ce, ya Amirul Mu'minin, ma ina son san halin da ɗan wani ke ce, gara kai shiru, don halin da yake ci ba sa ka so ka ji ba. Kaga sa ya ce ya cewa wannan ne su kan sun sani, in suka ga abu suna suka mutum suna iya ko mene ba su sani, suna iya tambayan shi. An taɓa ganin wani mutum da kyakkyawan sifa zamanin Umaru ne. Sai aka ce wannan wani, aka gane, aka rasa gane wane ne wannan. Gashi dai shiga irin na mutanen da gashi kuma mutumin da sifa da haiba. Sai ya ce a tambayi Ali, sai ce annabin Allah Daniyalu ne. Haka aka gyara kabarin nasa, yana nan kabarin sa, an kiyaye kabarin annabin Allah Daniel, an gan shi ne haka. So shi an tambaye shi abin yana faɗa ne kawai, saboda shi bai bayana batun wai ya karanta ne ba, Yawa. Sannan kuma in ka tambaye, in ka ce aka yi Amir ya san abubuwa irin hakan, sai mu ce manzo Allah ne ya sanar da shi. Ya aka yi manzo Allah ya sanar da shi? Cikin kiftawan ido ne, ba wai yana ta karanta mashi karatu ne ta ji ba. Cikin gajeren lokaci duk abin da Allah ya so manzo Allah ya sani, ya sani. Kuma cikin gajeren lokaci duk abin da ya so ya sanar da Ali ya sanar da shi. Shi ne lokacin da kafin manzo Allah ya cika ya ce mashi ya matso, ya matso, sai suka ji sauran suka ji yana kaman ko me yake ce masa ne ba su ji ba. Sai daga suka ce me ce maka ne? Sai ya ce ya sanar da ni babi dubu dubu na ilimi, kuma kowane babi akwai fasali dubu dubu. A cikin wannan lokaci, gajeren lokaci. Shi mai cewa duk wanda zai zo ya kira mutane zuwa ga shari'a ko bata, mutum 100 su bi shi ko akan shari'a ko bata, na san shi, in ji Ali, na san inda za a haife shi da inda ya san inda zai abu yayin da zai yi, na san ƙarshensa, na san ƙarshensa kashe shi za a yi ko kuma zai mutu, na kuma san inda zai mutu. Ya faɗi haka ne yayin da wata mata ta gallaza masa magana a masallaci, ta miƙe ta ce kai ni kaza kaza kaza, miyagun maganganu. Sai ce gata nan, gata nan, ita ce, ita ce sandararra bakararra busasshiya, tana da al'aura biyu, na namiji da na mace, tunda take ba taɓa ganin haila ba. Ya dinga sifar, sai ta mai da kanta, sai ta fita masallacin, ai ta fita. To wani daga cikin mabiya Amiru mai sai ya bi ta, sai da suka je kusa da gidansa, tana tafiya lungu gab da gidan, sai ce baiwar Allah, na ji daɗin yadda kike mana maganin wannan mutumin, kika gaggaya mashi magana, mun ji daɗin wannan magana da kika yi, gidana ne nan, ko za ki shigo ki sha ruwa? Sai ta ce to. Sai ta shiga, sai ya ce ma kuyanginsa ku kama ta ku duba, an ce man tana da al'aura biyu ne, namiji da mace. Ta ce kar ku buɗe, haka yadda ya faɗa haka nake. Ce duk abin da ka ji ya faɗa ga mutum haka nake. Sai ya dawo ya gama Amiru, sai ce ai ni manzo Allah ya gama duk wanda zai ja da ni har ya zuwa ranar alkiyama. Duk wanda zai ja da Ali ya riga sai shi da tana ce ita ce wani kaza kaza, ta an gaya masa ma kazabtu wa ma kuzabtu, yakan yi wata faɗin ba a yi man ƙarya ba, ni kuma ba ƙarya nake ba. To irin ilimi irin wannan irin ilimi ne da ake zuwa a karanta, ba irin shi ba ne, ilimi ne kimsashe da rasikhuna fil ilm, rasikhuna fil ilm, rusukha na ilimi daram yake kawai a wurin su, daram, ba karantawa suke ba, ballantana su manta. To kuma shi ne ilimin a'imma, shi ne mai cewa mutum kamar yake cewa Allah ta yake cewa tibyana likulli shay, ba kowa ne zai iya ganin kulli shay a cikin Alkur'ani ba, amma shi yake cewa da za a ce dabban ɗayan ku ta ɓace, in na duba Alkur'ani zan ce mashi ga inda take. Wai a karanta Alkur'ani ce je ka wuri kaza ga tana, amma Alkur'ani ya gani. To irin wannan ganin komai a cikin Alkur'ani ai sai su, yawwa, sai su tibyana likulli shay, amma ba ga sauran mutane ba, ire-iren su su. Don haka aka ce mana mu bi su ne, ku bi su ne, su ku koyi addini wajen su ne, kada ku koya masu. To sai aka wuce su, aka ce ba su ba ne. To baganniyan al'ummar nan kenan har yanzu, ko har yanzu baganniyan al'ummar nan kenan take ta baganniya, saboda ga wanda aka ce abi sun ce ba haka ba ne. Hannu wani an ce man a aji ne, a ina jin College of Education ne, wani lecturer ma Ibo ne, yana lecture, sai ana maganin ilimi. To sai aka kawo magana Amirul Mumin, yana cewa ilimi kaza, ilimi kaza, yana ta bayani. Sai mutumin abin ya ba shi kiman, ya ba shi awa, sai ce kai, wannan mutumin I'm sure is number two after the prophet. Sai yan aji suka ce no, no, it's number four.
Kawo mana ilimin sauran ukun mana a baje mu gani. To ilimi kenan. In kuma ka ɗauki janibin takawa ɗinsa da zuhudunsa da kowane ɓangare, amirul mu'minin ya za imamul muttaqi, ƙa'idar gurar muhajir ya subul mu'min, wanda yake ainihin shine da zai shiga Kufa ya riƙe godiyansa, ragaman godiyansa, ya ce ya jama'a, kun gani nan, kun ga rigata, kun ga godiyata, kun ga takalmina, to in kuka ga na canza, na ci amananku. Limraini wal qursaini, abincin limraini wal qursaini, ya ce na wadata daga duniyan ku da abubuwa biyu, limraini da qursaini, tsofaffin riguna guda biyu da kuma kursi na khubz guda biyu a rana. Ƙurs, in na ce gurasa ba irin gurasa nan da Kanawa suke yi ba, wanda yake ga za ka gan shi da bisa. Wannan fake-fake ne kamar kuli-kuli ɗan ɓangara shi. An ce wata na wani yana zai shiga gari yana jin yunwa, sai ga wani mutum a gona ya ce malam, malam, ina jin yunwa, Allah ko kana da abinci? Ya ce duba ga can zaka ga akwai wani ɗan burga mai akwai abinci ka ci. Ya ci gaba sai ya je ya ɗauko ɗan jakan ya ɗauko kursi guda ɗaya ya yi ɓangara, ya ta ta ya ta ya yi da ƙyar ya ɓangara ya ɓallo, ya na tauna, ya kasa tauna, ya yi ci kai bawan Allah, ba zan iya cin wannan, ba zan iya cin wannan kursi naka ba. Ya je je ka gari, in ka je shiga gari ka tambayi unguwan Hashimawa, ka ce ina gidan Hassan, za ka sami abinci mai taushi. To shi kenan sai ya shiga gari ko ce idan ina unguwan Hashimawa, aka ce gashi. Ina gidan Hassan, aka ce ga gidan Hassan, ya Hassan na Ali. Ya je ya sallama, Hassan ya fito, ya ce bawan Allah ina jin yunwa ne. Ya ce to masha Allah, ya fito masa da abinci mai rai da nama mai taushi, ya ci ya ƙoshi. Sai Hassan ya tafi, kai kun ban Allah ya aka ka sani haka zo gidan neman abinci gidana? Sai ce wani na gani zan shigo gari a gona na kasa cin abin da abincinsa, sai ce na zo na zan sa abinci mai taushi. Sai aka je Imam Hassan sai fara kuka, ya ce ai mahaifina kenan, Ali bin Abi Talib amirul mu'minin kenan, ai abincinsa kenan. Sai mutum ya sha mamaki, yanzu amirul mu'minin na gani a gona, shi ne fa sarkin musulmi duk duniyan nan, shi ne na gani a gona, shi ko na kasa cin abincinsa. Ya ce kai ya kai, to karka ce man to me yasa shi Hassan yake cin mai taushi, babansa ba ci mai taushi? To shi babansa ya ci ya ce ainihin ni a duniyan ko nan sun ishe ni, amma ya ce kada ku kwaikwaye ni don ba za ku iya ba, amma ku taya mani da abu guda, kada ku ci haram. An fahimta ai. Saboda haka karka ce a to kai ka ce ɗimrai na ka je ka shawo riga mai kyau, ai ba haramun ba ne, sai dai kar a samu ta haram. A kuma cito da mai da nama, amma ba daga haram ba. An fahimta ai. Yawwa. Shi ko ya ce iyakan abin da ke buƙata domin kenan. Kursi biyu, kursin ma baya haɗa shi da idamaini. Kun san ranar shahadansa ya buɗe baki wajen da watan Ramadan, ya buɗe baki wajen yarsa Zainab, sai ta ce ta kawo mashi khubz, sai ta kawo gishiri da nono. Sai da ya kuka ya ce kina son in ci abinci da miya biyu? Kina son in daɗe a ranar kiyama ne ina ba da bayani? To ɗauke ɗaya. Sai ta ɗauke nonon, sai dangwala gishirin ya ci. To amirul mu'minin kenan. In kana batun zuhudu da gudun duniya da irin wa'annan maki, in kana batun munajati, in yana munajati Saka yakan some. Akwai wata rana Abu Darda ya gan shi yana munajati, sai ya faɗi magashiya, ya je kama hannunsa ya ɗaga, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi, mata wallahi ibn Abi Talib. Sai garzaya gida, ya ce ya sami Sayyida Zahara, ya ce labari na zo da shi mara daɗin ci. Ta ce menene? Ta ce mai gidanki ya rasu. Ya ce ya ka gani? Yadda ce yana addu'a ne sai na ga kawai ya kibe ya ce ai haka yake kullum, yana nan da ransa, ya suma ne. Je ka za ka gan shi ya dawo. Da ya dawo sai ya gan shi ya riga farfaɗo. Wato munajatin ne ya shige shi har bai san inda yake ba, har ma aka taɓe sa a ga ba rai. To shi ne wanda kibiya ta shige shi a wajen yaƙi, in za a cire, kun san kibiya na da ɗan makalatu, sai ya ji zafi ya ce a dakata, dakata. Sai wanda ya suka san kanshi suka ce ha, ku ƙyale shi, in yana sallah ku cire, ba zai ji ba ma. Yana cikin sallah suka cire, bai masu an cire ba. Da ya nutsa. Wata rana wani ya je ya ci dina a sufuran Mu'awiya, sai Mu'awiya miƙo masa wani abu ya ci, sai ya duba ya ce wannan menene? Sai ce ko ya ce batsaka ko kamar agwagwa, agwagwa ne aka ɓare aka fige, ba a yanka ba binan ba, an fafe saman ne aka ciro kayan cikin, sai aka dafa ƙwayaye aka zuba da kayan ƙanshi aka haɗa aka. Sai ce ka tuna min da ɗan Abi Ɗalib, garinsa, gari ba irin kusan akwai, ban san yanzu ko a nan mutane sukan sha gari ba, ba garin rogo ba, garin alkama. Mu ana a sani na da mukan yi gari na gero, sai an soya geron, sai a niƙa liƙwiƙwi, to sai yakan zama guzurin matafiya, in suka sai su jiƙa su sha. To wannan irin wannan, to suka su ma Laraba sukan yi wannan, suna yin, akwai ma wanda sukan ɗan yi shi kamar ya zama kamar gumba, suna ce mashi sawiq, yakan zama tamkar gumba, amma shi ma akan jiƙa ne a sha. Kun san gumba dai ko? Shi ma ainihin kamar sawiq ɗin ne, amma yana ɗanye-ɗanye. Zuwa na Timbuktu na ga suna dama shi da muke dama fura, amma kawo har ma na sha ma. Sai ga masu sai da, yadda ka san masu sai da fura, aka ce kawo, sai aka dama da nono, aka ajiye firij ya sanyi, da daɗi kuwa. Amma gumba ce, sai dai nan mu ba mu san akan sha gumba ba ko akan sha dai fura. To furan ma duk sawiq ne, duk nau'in gari ne ai aka dunkula. To akwai garin da akan yi ya zama garin busasshe ne, musamman ga matafiyi, domin kai gumba kai tafiya da ita mai yiwuwa ta lalace, ko fura ma tana iya sai, amma ana yanzu ma akwai dabaran niƙa fura ai, a busar a niƙa, sai ya zama sai a tafasa ruwa, sai a jiƙa, sai a sa nono a sha. Kamar mun tafiya, muna tafiya da fura haka nan, ko ba wannan fura, kamar misali muka je Iran, to mukan tafi da fura haka nan, saboda mu can ba za ka samu fura ba, amma ka je da furan ka busasshiya, in ka tafasa ruwa sai ka zuba. To shi kenan, ina baku labarin gari ne da yadda shi Amirul Mu'minin da ya zo ɗaukan garinsa a ɗan wata 'yar jaka, sai yana ta kwance jaka, yana ta kwancewa, yana ta kwancewa, kafin a kai garin an ƙuƙƙulle da ɗaure-ɗaure, a ƙulla, a sake wani ƙulla. Kun san irin ɗan jakan nan da kamar wanda ake sa takalmi misali, in ka zo garin a ɗaura bakin ko wanda akan yi ma da mazagi. To sai kama ya ƙulla, ya sake ƙulla wannan biyu, ya sake ƙulle-ƙulle, yana ta kwancewa. Sai wani ce mashi, "Amirul, me yasa kake ta kwance kwance?" Shi saboda yaran nan. Yana nufin Hassan da Husaini suna yara. In na bar gari na haka nan kawai, sai su je su ɗan mutsuka shi da mai. Sai su sami mai su mutsuka mutsuka, sai su mayar mashi. In ya zo ya jika, sai ya ji shi da ɗan matsi matsi. To maganin kar a sa mashi mai shi ne ya dinga ɗaurewa ta mautan, dole a ƙyale masa garinsa, haka yake sha ba mai ɗin. To sai wani ya gaya ma waye, ka tuna min da Ali, ka ga shi garinsa ma baya da a sa mashi mai. Sai ce ka faɗi mutumin da matsayinsa ba, darajarsa ba wanda ke musunsa. Ai sun sani sarai, ba su so ne. Sun sani sarai.
Suka ƙirƙiri ƙarairayi. In ka ga yadda aka yi faɗa da Ali, ta kai ma bazan Banu Umayya, musamman tun lokacin Muawiya, musamman lokacin Muawiya. Lalle ba a ce mutum Ali, in aka sunan ka Ali kashe ka ake. Ba a sa ma jariri Ali sam. Akwai wani wanda ya sami ma ta goma shi wajen Hajjaj, ya zo ya fashe da kuka, mujirmi, wai yana da kuka gaban Hajjaj bin Yusuf. Ya ce, "Kuka mai kake?" Ce, "Iyayena ne sun cuce ni, sun cuce ni." "Mai suka yi maka?" "Sun cuce ni, sun samu suna Ali." Ya ce, "A lalle sun cuce ni." Amma ba sunansa Ali bane fa, ba a sa suna Ali. Ai baka isa ka sa suna Ali ba. Ka lura da su, duk cikansu ba Ali a gidansu, duk ba wanda gidan shi akwai Ali, ba wanda gidansu akwai Fatima, ba wanda gidansu akwai Hassan, ba wanda gidansu akwai Hussein. To in ka ce ba ku son Ali, to ba me yasa ba ku son Fatima? Taimako mene? Sai hululun ƙarere da aka dinga zuwa. Kwanaki ma na ji wani ƙarya da ban taɓa ji ba, ko a karatu ne ban taɓa karanta ba, ko akwai wasu mutane wasu Zainabawa sunansu, wai yar manzo Allah mai suna Zainab, wai ta auri Usman bin Affan, wai ashe ta haifi 'ya'ya. Wasu Zainab, wasu ne Zainabawa. Ni ban taɓa jin wannan tatsuniyan ba. Wato kun ga ashe ba Fatima kawai ne yar manzo Allah da ta hanyar shi aka sami 'ya'yan zama ko? Ashe Zainab ma tana da 'ya'ya. Kun taɓa jin labarin? Wani malami na je na bayani ba akwai Zainabawa. Ashe Zainab ta haihu da Usman bin Affan. Kun ga da tuntun ba da ashe ba me yasa to tuntun ba ce a 'ya'yan annabi akwai na 'ya'yan Fatima da akwai 'ya'yan Zainab, amma ba mu taɓa jin wannan ba. Na ce to wannan kuma a nan ne aka ƙirƙiri wannan ƙaryan koko? Amma dai a littafi ban taɓa cin karo da shi ba. Tun da shi da ba mu Umayya sun ta wannan bambamin su, dun su suka ƙirƙiro cewa Usman ya auri 'ya'yan manzo Allah guda biyu mata, saboda ana cewa Ali shine mijin Fatima, sai suka ce ai to ai shi ba Usman har guda biyu ma ya aura, wai har ma da ɗaya ta mutu manzo Allah ce ina da uku ma da na baka. To ƙurungus san bai faru ba, san ƙarya ne. Kuma daga manyan maraja manzo sun ce lallai ƙarya ne. Ko aka suka ƙi Banu Umayya ne da wannan, kuma ya riga ya zauna saboda sun daɗe suna koyar da mutane wa'annan su, kuma in ka ga mutane ba ma haka bane, sai sahihi sahihi ko dai safihi. Haka na aka ƙirƙira aka dunga ƙarere. Haka kuma ku lura na misalin da nake baku na cewa ku lura da inda zancen Annabi Isa, ku lura da abubuwan da suka mutanen da suka rubuta suka zauna a kai daram. Yanzu miliyoyin mutane suke a kai. Yanzu Kiristoci sun fi Musulmi yawa. Su Kiristoci sun haura biliyan 2 a duniya. To irin wannan kuma duk kowane ka taɓa yana nan da irin wannan, ko uku a ɗaya, ko kaza ko kaza ko gashi nan, kuma ƙirƙira aka yi, amma sun zauna aka yi. Haka ma nan shi ma ba wanda ba ƙirƙira nan ma aka ƙirƙira abubuwa daban-daban. Inda dai Allah ya mana ta goma shi shine Alƙur'ani bai canzu ba, fassarar shi ma bai canzu ba. Amma ba yana nufin ba a canza ba, wasu sun canza, amma su yi hinana a inda yake. To akwai ƙofan shiga wannan ilimin, akwai ƙofan shiga, kuma ba su son ƙofan, sai suka ce ƙarya ne ba ƙofa. Har ma ta kai ma in mutum yana ruwayan ana madinatul ilmi, sai a ce a ba shi a jirhu wa ta'dil yana da shi, sai a ce ai ba ma za a karɓi hadisin sa ba, saboda yana a ce saboda mene, ai yana ruwaito ana madinatul ilmi, sai a to ai ba za a karɓi hadisin sa ba, ma za a karɓi hadisin ba. Da wannan ya isa a aibata shi, saboda mene? Wannan kofan ba a san abin, babul ilm. To ka san idan aka ce ga ƙofar da akan bi a ɗebi abu, sai ka bi, sai baka fita kofan ba, sai ka haura ta katanga, sunanka mene? To ka san ko to lallai satan nan ko sun iya satan kuwa? Ai ba su iya, sai dai su je, sai dai su in su ɗauko wani abu dai su danna a guje su ce shine, su ƙaƙƙara da nasu.
Ga sunan abubuwa wanda yake mutane sun ginu a kai ko ba haka ba, amma alhamdulillah za a iya sanin yadda yake. To kun san cewa ko ilimi ba su ba Ali ba, sun san su suka rarraba, suka yi rabon darajoji, duk sai suka kwashe, duk sai suka ba su. Hatta ilimi ba su ba shi ilimi ba, duk da a karatu ya nuna shi ya fi ilimin, amma kuma in suka wa ya fi ilimi sai su ce har jaruntaka ba su ba shi ba. Sun ce wasu sun bi shi jaruntaka. Da gudun duniya da duk kowace sifa duk sun kwashe, duk darajojin shi duk sun ba wani. Shi yasa masu kaga tun da akwai ana cewa shi yake ta hanyarsa kawai manzon Allah ƴaƴansa suka wanzu. To sai suka ce eh, ga wani ma shi ma har guda biyu ma yawa. To ashe ma da yaya. Ni kwanan nan na ji wannan magana, ni ban san da 'ya'yan ba. Wai amma su ba su darajar su bai kai, in ji wannan bayanin bayanan malamin bayan ba su kai na farkon ba. To dan mene ba 'yan annabi ne ba su ma? Wai su nan shi ana bayyana batun sharife ne, sai ce sharifan kashi biyu ne, da 'ya'yan Fatima da kuma 'ya'yan Zainab. Wai Zainabawa. Kai! Allah ya sauke. To dangane da ƙoƙarin ɓoye gaskiya, gaskiyar magana mutanen sun yi aiki, sun aikatu sosai, kai sun aikatu. Mutumin da zai iya zuwa da bargo ya rufe maka rana, ya ɗauko kendir ya kunna maka, ya ce duk duniyan nan ba abin da ya kai wannan haske, ka yadda. Aiko ya iya aiki. Shi duk duniyan nan ba abin da ya kai kendir ɗin haske. Wai to tun da baka sani ba, na wani ko almara ce na karanta, wai almara ce ɗin ma wani, amma a cikin littafin irin su Indiyawa ne, wai wani kwaɗo ne yake tambayan kakansa ke ba shi labarin teku, amma suna rijiya ne, kwaɗi ne a rijiya. Sai kakan kwaɗo yana ga mu jikansa labarin teku, sai ce kakan ruwan ya kai ruwan rijiya ne? Ya ce a ya fi. To ya kai sau biyu? Ya ce ya fi haka haka nan. To shi wannan jikan wani ruwan ya sani? Ya wani rijiya. To ina shi ina gane teku? Ko duk bayan da za a masa zai iya ganewa? Shi ne misalin su. Wato kenan shi mutum ne an kuntata mashi ilimin, an ce iyakansa kenan. To kaga duk lokacin da kake ƙoƙarin ka mashi bayanin wani abu ga yawa ke baki, dama an ce mana kuna zagin sahabbai, yanzu na gane ashe da gaske, yanzu kaman wani ne za a ce ba kaza ba, sai kira mai fashe da kuka. To shi iyakan gaskiyansa haka aka ce mashi, iyakan ilimin kenan. To kuma haka ya zama shek ma ya zama. To kaga to kuma bayi da imkaniyan ma yau shi ma mutum bayan ya tsufa zai je wani karatu ba zai yi ba. To alhamdulillah da ita gaskiya da Allah ya ga dama ya wanzar da ita, kuma lokacin bayyananta za ta bayyana. Kuma lalle kamar wannan abubuwan da muke gani suke faruwa a wannan duniya ta mu sun nuna mana kamar lokacin ya kusa. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan, wanda da bayyanansa ne komi zai za a fa mafita insha Allah. Kuma ba akan zauna ne ana jira kawai ba, akan yi aiki ne kafin lokacin. Yawa za ka tsaya kyam ne har lokacin. In Allah ya kaddara ya zo a lokacin kana da rai farin in bai zo kana da rai ba ma, ka ga kai ma ka ba da gudunmuwa na wajen samar da yanayin da ya dace kafin ya zo. Kila kuma ma a sa ka a cikin jimlan wanda za su dawo. Ka gani? A ga kenan ainihin yaɗa ilmin waɗannan bayan Allah yana cikin abin da ke raya su, raya al'amuransu. Da kamar Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ke cewa ko koya mutane zantukanmu ne sai su fahimci makomar su waye.
In ka koyar da su, in ka nuna mutane ilimin da suka koyar, to annan za su gane. A'a, kamar nake ga muku wannan ibo ɗin da ya ce, kai, wannan wani irin mutum ne, bayanin ilimi ne. Ya ce hala, ya ce ai mashuwa shi ne number 2 bayan annabi. Su ajin suka ce number 4 ne. To kaga shi ya ga abubuwan hikimomin ne ba sha'awa. Hikimomin nan in ana ko da hikimomin hankali haka nan suke fahimta. Sannan kuma wannan abin da muke kamar na maulidi nan yana cikin abin da yake raya al'amarinsu. Rahimallahu man ahaya amrana. To kaga yana cikin raya al'amuran, saboda haka shi ma raya al'amuransu ibada ne. Musamman mu da muke da munasabobi irin wayannan kamar milad na Amirul Mu'minin, kuma ga yawmul mab'ath nan tafe, da akwai ma kafin yawmul mab'ath mukan yi yawmul shuhada, mukan zaɓi 25 ga wata ya zama mun tuna da shahadan Imam Kazim. Sannan kuma ranar shahadan Imam Kazim shi muka ɗauka a matsayin yawmul shuhada ɗinmu. To bana zai faɗo kamar ranar Laraba ne, don haka za a yi a ranar Laraba tuna shahadar Imam Kazim, kuma ƙarshen mako kamar ranar 27 sai a haɗa a yi yau shuhada, da kuma a lokaci guda kuma tuna mab'ath ne. Wasu ga kuma miladin wasu a Sha'aban. Akwai miladin Imam Hussein 3 ga wata, akwai Abul Fadl Abbas, akwai Imam Zainal Abidin, duk a jere 3, 4, 5. Sannan kuma ga milad Sahibul Asr Zaman, wanda shi ne ma muka fi fifitawa. To kaga duk waɗannan munasabobi lokuta ne na raya waɗannan. Don haka ma a wannan karan sai na ce bare da muka zo nan an gayyato mutane daban-daban daga wurare, sun ce gaskiya kar a gayyato mutane, a bar mutane su yi a garuruwansu, saboda akwai abin ne addu'an Ummu Dawud kuma ana yi tare da azumi ne. Kar mu sa mutane su yi tafiya, mu a ba a gwama tafiya mai ƙasar tare da azumi, gara a ƙyale mutane. Ko da ke bara na ce ma'azurai kuke, kuna iya Ummu Dawud din ko ba azumi. Tun da ba to amma dai mafi kyau da shiga dai wanda suke kurkusa. Amma na ga wasu kamar sun zo daga nesa, ko dama kuna garin nan ne? Dama kuna garin nan ne ko? To shi kenan. Akwai masu niyan kwana 10 ne? In rumu ba za ka yi azumi, ba za ka yi, ba za ka abin nan, in kana son ka yi azumi ba za ka sha ba sai ya zama akalla za ka kwana 10. To shine ba za ka yi ba, ƙasar zai zo. In ba ƙasar za ka yi azumi. In ba ka ƙasar ka zama mazauni za ka kwana 10, to za ka iya yin azumi. To shikenan, ko ba azumin dai in ma ya zama da lalura ba azumin, addu'an yana da kyau mutum ya yi. Da kuma akwai salloli na wa'annan darare, daren jiya daren 13 kenan, da daren yau daren 14, da kuma daren gobe daren 15. Sannan kuma ga addu'o'in ranar 15, ayyukan ranar 15 suna nan a mafatiyo, za ka ga 1, 2, 3, 4, 5 ga suna a jere. To kun ga duk nan mu a cikin mu namu mukan ce mu namu inbuilt ne, a ciki yake, zaunanne ne, ba mu ke kirkira ba. Kun san wasu na ƙoƙarin wai za su kwaikwaye mu, ka ce ai ba zai yiwu ba, ba za yi ku kwaikwaye mu ba, saboda ku za ku kirkira ne. Mu ku ba kirkira muke ba, dama akwai shi zaunanne. Zaunanne ne, mu ba muna kirkira ba ne, dama muna da abinmu ne zaunanne, saboda ɓangaren addini ne. Saboda haka ainihin kun ga kwaikwayon mu zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda ko ka kwaikwaye mu ma ai shi mu namu ainihin zaunan na abu ne har da ladan da ake akwai. Kun ga masu adawa da maulidi suna ta surutansu. Sabon wani ke cewa wai idan maulidi ibada ne to a nuna yadda ake mana, ba ga idi ba an nuna akan je masallaci a yi sallah a dawo. To kun gani? To amma maulidi an ce a mene, sai ka ga wani yana rawa, wani ya bi titi, wani yana kaza, duk an rasa ma menene za a yi. To alal misali za mu tambaye shi, za mu ce masa to Ka yarda cewa ana iya murna kamar lokacin aure ko ba a murna aure? Akan yi murnan aure? To ya ake yi a littafi? Ya ka ce maka yadda ka yi murna. Kila ka ce ai ya ce an ce a yanka akuya, a ce mutane su ci nama. To shikenan, sai kawai akuya za ka yanka kawai a zo a ci nama, an gama. Sai ka yanka akuya ka ce mutane su ci nama, an gama, ba za ka yi wani abu ba. Sai ka manzo Allah ya yanka akuya lokacin da zai aure, sai ka ce to kai ma sai ka yanka akuya, sai ka gasa, sai ka ce a zo a ci, shikenan an gama bikin kenan. Wa ya ce maka duk abin da ake nuna murna ba a murna aka yi nuna ba, in dai ba an aikata wani abin da ya saba ba ne, ai an yi murna ne. To ko ballanta mu kuma a wurinmu mu har da sallah din ma da addu'o'i da ziyarori, kai ne baka kai ba ko ba ku da shi, amma muna da shi. Akwai mu akwai ayyuka mu a tsorai mu a wurin mu ibada ne yana da yadda ake yi, amma ba a ce maka ana zuwa a yi jam'i a waje a dawo ba, ko ne da yadda ake. Nake ji bana buga ma yan uwa lokacin milad, nace to ba ku ga an ji an ce a yi sallah, a fita ranar idi a je a yi sallah. Na'am. To yanzu a nan ƙasan in aka je idin aka dawo, ba sarakuna sukan hau dawakai ba su dawo a yi sukuwa a fada? To shi wannan haramun ne? Sukuwan ina tambaya, ya haramta? To ba su kan yi wa'insu abubuwa wanda ba su kyau akan yi azuwa marasa kyau ba? Ba kan ga 'yan tauri ba su kan wataya har a faɗa har aka kashe, har a kisan kai. To shi kuma yannan yana da shi ma ba da sallah suke yi ba, har su bin bashin jini suke yi a wannan. Amma kaga ba sai ka ce shi ne sallah ba. In an mutane suka shigo da wani abu bai da kyau, sai a ce wannan ba kyau, ba laifi a hau doki, amma wannan faɗan 'yan tauri shi ba kyau, shi ya kamata a daina. Ko kuma wasu abubuwa da ake miyagu dai za ga duk suna yi a lokacin bikin sallah, to sai ka ga wa'annan ba kyau. To ba su ne bikin sallah ba, ko da ke ana yi a lokacin bikin sallah, amma akwai bikin sallah nuna murna ne. Duk abin da yake za a nuna murna da shi wanda ba haramun ba, ba laifi da shi. Amma akwai abin da yake ba su da kyau, ko da ma ba su haramta ba, akwai wanda suke kuma kat'an haramun. So irin su ne ya kamata a ce ba kyau, ba a ce yin sallah ne ba kyau ba. Yanzu kaga wani ya zo ya ga ana bikin sallah, ya ga yan tauri na watayawa suna saran junansu wani jina-jina, sai ya je ce ai mu muna sallah muna saran junanmu ne, mu karkashe juna, mu jijjima juna ciwo. Sai mu ce mashi a'a, ba shine sallah ba, wannan abin dai wasu ne suka yi a lokacin bikin sallah, ba shine sallah ba. To haka maulidi, idan mutane suka abin da ke ba daidai ba, ba shine maulidi ba. Maulidi nuna murna ne da abin da ya halatta. Yawa. To kuma wanda mu kamar yadda muke tunatar wannan da ake yi yana raya abin ne. Akwai abubuwa da daman gaske da mutane su lokacin mawalid ɗin suke sanin su. Wasu ba su da imkaniyan su karatu, amma za su ji an kawo masu abubuwa, bayanai daban-daban. To kuma kenan ta hanyar haka nan ne muke raya al'amuran, suna ta rayuwa, suna ta rayuwa. Su kuma wa'annan masu adawa suna ta adawa, suna ta adawa, kuma ba su iya yin komai sai dai adawa. Komai aka yi su suka, ba su da wani aiki sai su. Amma ce to shi kenan lokaci bukan cewa wa'annan mutanen a daina ma dakata su, mu dinga ba su haushi ne ta hanyar yin abin da suke ba son su gani. Mu dinga raya abin da ba son a raya, mu dinga faɗin Ali, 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 har su ta jin haushi. Za ka ga suna ta kumburi, suna ta kumburi, suna ta fushi, ko fashe, ko da fushi ko fashe. Amma wani abu ne zaunanne, Allah ta'ala ya ma Ali daraja, baya ga manzo Allah ba wanda ya kai shi daraja. Na taɓa faɗin wannan maganan, wani sai aka gutsura ma, aka cire manzon Allah ɗin, aka ce ya fi kowa daraja, aka sa wasu suka yi ta zage-zage, ce to ku yi ta ba da ƙoƙari, ku yi ta faɗa duk abin da kuka dama ku faɗa, amma daraja ce Allah ya riga ya aje. Kuma in kana son mafita, ka bar daraja inda aka aje, kar ta nan ne kai ma za ka sami daraja. In Allah ta'ala ya ma wani ɗaukaka, in ka bi shi sai ka sami ɗaukaka ɗin. Amma kar ka ce kai me yasa aka yi hakan, kamar cewa kake me yasa Allah ya hakan. To In Allah ya abinsa, ai ba a tambayin shi me yasa. La yus'alu ma yaf'alu wa hum yus'alu. Shi na'am, Allah mai iko ne kan komai, aziz ne, buwai, yana iya komai. Amma kaga ko ina ce alƙawari in ya ce aziz sai ya ce hakim, azizun hakim. Shi mai shi buwaye ne, yana iya, ma'ana yana iya komai da ya ga dama saboda yana ikon ya komai. Amma tambaya, yana yin abin da ba hikima? Komai bisa hikima ne. Mece ce hikima? Aje komai a muhallinsa. Kuma shi adali ne, baya zalunci. Saboda haka abin da duk Allah ya shi ne daidai. In kuma ka ce me yasa, kamar kana tuhumansa ne. Shi Iblis ya tuhumi Allah ne. Ainihin magana Amiru mu cikin sauƙaƙan kalmomi ya bayanin adala da tauhidi da adala. Ya ce a tauhid Allah tuwahima wal adalatu Allah tattahima. Tauhidi shine kada kai wahamin Allah, kada ka sawwala shi, baya sawwaluwa, ka sawwala shi a ranka. Ka san amma akwai abin da muke ce mai ilimi tasawuri, wato duk an faɗi abu shine sai shine ka sawwara suran abin a ƙwaƙwalwanka. Da mun ce aljanna, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mai ke faɗa a ƙwaƙwalwanka? Za ka yi tunanin ga bishiyoyi korra, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ga ruwa na kwarara, sai ka sawwala a ƙwaƙwalwanka. Amma sawwalawa na ba shine naka ko na wancan, kowa ne da sawwalawan shi. Ka gane, in ana in aka ko labari aka ce wata rana an yi kaza, duk za ka sawwala a kanka. Shine ilimin tasawuri. To idan aka ce aljanna, ana ba da labarin aljanna, sai za ka sawwara aljanna a ƙwaƙwalwanka da daɗin da ake sha. In aka ce wutar da zafin da za ka sawwala, har ma ka ji tsoro haka, har ma jikinka ya amsa kana jin tsoron abin nan ka sawwala. Ko da mun ba da labarin an ce an tsaga ruwa, Annabi Musa ya wuce da jama'ansa, ya daki ruwan da sanda, sai ka sawwala wani mutum tsaye da sanda ya daki ruwa, za ka sawwala a ƙwaƙwalwa. Duk lokacin da ake faɗan abu duk kana sawwalawa. To idan aka ce Allah, to idan ka sawwala wani abu ƙwaƙwalwanka, sunanka mahaukaci. Shi ba a sawwala Allah. Wani yaro ya gaya min wata magana, muna nan a tsare a kurkukun Kaduna, ya ba mamaki, ni ban taɓa jin wannan ba. Wai ana mafarki an ga Allah ba, aka ce wai, sai aka ce eh, sai wani cikin malaman sun ce wai eh, ya danganta ma yadda ka gan shi ne. Wai wani ne ya mafarki, wai ya ga ya mutu, wai sai Allah ya haƙa rami ya saka shi. Sai na ce to ya ga, ya ce ya gan shi ne mutum ne. Ce to mutum ya gani kenan. Wai amma shi mafarkin an ce mashi Allah ne. Sai ce to amma ba a sawwala Allah ai. Amma sai cikin malaman suna cewa wai ba na mafarki da Allah, wani mafarkin ga yadda ka gan shi, in ka gan shi kyakkyawa, wai sifan abin, wai suna ganin shi su a mafarki. Mahaukata. Ba a sawwala Allah. At-tauhidu Allah tatawahhama, Allah tatawahhama, wa adalatu Allah tattahima. Adalci kuma kar ka tuhumi Allah. Kun ga Iblis da ya ƙi sujada ga Adam ɗin, me ya ce? Ya ce abin da aka yi ba daidai ba. Ya za a yi shi da aka yi shi da wuta a ce kuma ya sujada ga abin da aka yi da yambu? To me yi ana? Yana ganin abin da Allah ya ba daidai ba. Wa ya ce masa ya sujada? Ba ruwanka da tun da Allah ya ce maka sujada, ai ba Adam ne ya ce Iblis yi man sujada ba, sai Iblis ya ƙi. Ya ce kai zan ma sujada. Adam ne ya ce Iblis yi man sujada, sai ce ba zan maka ba. To da yayi daidai. Amma Adam ne ya ce a masa sujada? Allah ne ya ce ku masa sujada. Saboda haka shi Iblis ya tuhumi Allah ne. To shi Allah adali ne, ba a tuhuman shi.
Abin da ya daidai ne in ya aje daraja a inda ya aje, tsaya nan kawai. To kai kuma ta nan ne za ka sami naka daraja. Amma idan ka ce to me zai sa ko wannan ya zama yana da wannan daraja, to ka shiga ba ma uku ba ma, ban san ma nawa ka shiga ba, ko miliyan 3 ne ko ga su ba iyaka. Kawai ka tsaya inda Allah ya daraja ka bashi. So in suka ƙi bin wannan darajojin suka ba wasu, sun ce me yasa Allah ya kana ne? Ɓaro-ɓaro sukan tambayi wani ya tambayi manzo Allah ya ce to ka ce mai sallah mun yi, ka ce mai azumi, ka ce mai zakka, to yanzu kuma za ka tafi ka ce mu bi dan uwanka, wannan daga wajen Allah ne ko daga wajen ka ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Mutumin ya miƙe ya ce ya Allah, in daga wajen ka ne kai mana ruwan duwatsu. Tir tir. Akwai wani an ce ya je wajen wani mutumin Yaman, ya je fadar Mu'awiya, sai Mu'awiya ce ba Yaman ne ko ku ne kuka mai da mace sarkin ku, kuka shugabantar da mace a kanku? Yana nufin Bilkis sarauniyan Saba, wanda Asif dan Barkhiya ya zo da karagar mulkinta a kibtawan ido. Ku ne kuka mallakar da mace a kanku ko? In ji Mu'awiya. Sai ce eh, mun jarrafa, mun gwada ta ne, muka ga tana da haliyan ta zama sarauniyarmu, muka sarautar da ita, muka bi ta. Amma mu mun fi ku Ƙuraishu da aka turo annabi a cikin ku, kuka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indaka fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi adhabin alim. Sai Muawiya ya shiru. Mu mun fi ku tunda ku an turo annabi a cikin ku kace in gaskiya na yi muku ruwan duwatsu. To su abin da suka yi kenan, wato ainihin inda Allah ya ajiye daraja aka ce ba za a bi ba, to sai aka yi hasara. To mun gode ma Allah da ya nuna ya samu ahlul wilaya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wilaya, ya raya da mu a wilaya, ya ɗauki rayuwar mu a wilaya, ya taso da mu a wilaya, ya gama mu da waɗanda muka walitar insha Allah, muka bi wanda Allah ya ce a bi su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.